Idan yan uwa za su iya tunawa, kwanaki can, satuttuka da suka gabata, akwai bayanin da na yi akan labari da wani bawan Allah ya bani akan faruwar wani taro na auren jinsi a jihar Bauchi. Na ce ya kira ni ya bani bayani cewa gashi abin da yake faruwa, a yi wa'azi, a faɗakar, kuma a yi bincike. To mun yi wannan magana, kuma maganar nan ta yaɗu, kuma muka ce a bincika don a tabbatar, hukuma ta ɗau mataki. To alhamdulillahi, hukuma ta bincika, jami'an tsaro sun bincika, babu wannan auren jinsin, kuma ba a yi shi ba a jihar Bauchi. Muna yi wa Allah godiya da ya tabbatar da wato rashin faruwar haka ɗin. Abun farin ciki ne gare mu a matsayinmu na musulmi, kar mu goyi bayan faruwar wata barna. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, masu uniform da marasa uniform, wajen yin bincike. Ba za mu manta ba da su, dole mu musu addu'a ta musamman, Allah ya saka musu alkhairi. Sun yi bincike wallahi dare da rana, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen su tabbatar da faruwar haka ɗin, kuma alhamdulillahi bayani ya zo mana cewa babu kuma ba a yi ba. So Allah ya musu albarka, Allah kuma ya saka musu da alkhairi, da su da ita kanta gwamnatin da ta tsaya tsayin daka, gwamnatin jihar Bauchi ta sa a kai bincike ɗin a tabbatar da abin ya faru ko bai faru ba. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba su lada. Tabbas an samu ɓacin rayuka sosai. Duk musulmi idan ya ji wannan bayanin ransa zai sosu, ya ji ba daɗi. Duk wanda yake kishin musulunci da addini zai ji ba daɗi. Ba wai sai ɗan jihar Bauchi ba kaɗai, na kowace jiha ma, kai duk inda musulmi yake. Da haka muna amfani da wannan dama, tun daga abin da bincike ya tabbatar ba a yi wannan abun ba kuma bai faru ba, muna ba da haƙuri ga duk wanda wannan abin ya shafe shi, tun daga kan mai girma gwamna a matsayinsa na uba kuma jagora na wannan jiha, da sauran mukarrabansa da na kusa da shi, jami'an tsaro da dukkan sauran al'umma gabaki ɗaya. Mu yi haƙuri kuma a yi haƙuri ɗin, saboda damun ita da'awar haka ta gada. Wani lokacin za a iya faɗan wani abun ya zama haka ne, wani kuma lokacin ya zama abun ba haka ba ne. To daman ba fata muke abun ya faru ba. Allah ya ba wa kowa haƙuri, Allah ya ba da haƙuri ga baki ɗayanmu kuma ya sa mu dace. Sannan sanannen abu ne cewa Allah shine shaida. Wallahi ba mun yi wannan abun ne da niyyar cin zarafin wani ko ɓata wani ko kuma cin mutuncin wani ko wani abu makamanci wannan ba, kwata-kwata babu shi. Wallahi kishin jihar ce. Ni ɗan Bauchi ne, ni ma ɗan Bauchi ne, halattacce ɗan Bauchi ne. Ina iya ba da duk abin da na mallaka da rayuwata don in kare martabar wannan jiha tawa, in taimake ta, in taimaki addinin musulunci, in taimaki da'awa. Da haka maganar ɓatanci ko in soki wani ko in ɓata wani ko a ci mutuncin wani, wallahi babu wannan. Kuma ba a yi mana wannan tarbiyya ba, kuma ba shine da'awar mu take kai ba, kuma ba ma goyon bayan duk abin da za a ci mutuncin wani ko a ɓata sunan wani ko a tozarta shi ko a wulaƙanta shi. Da haka wannan amana ce ta ilimi kuma amana ce ta karantarwa na gaya muku. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa kada gaskiyar da ka fahimta bayan da ka faɗi wata magana wacce take ta kuskure, ka kasa faɗan wadda take ta daidai ɗin ta share wacce kai ta farko. Haka Umar ya tarbiyantar da sahabbai da tabi'ai. Mu kuma ahlus sunna ne, kuma muna kan tarbiyyar sahabbai da abin da suka ɗora mu akai. Fatan mu Allah ya sanya albarka a rayuwar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma wannan jiha ta mu ta Bauchi, Allah ya kawo alheri a cikinta, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Ko muna jaddada godiya sosai da jami'an tsaro da suka yi ƙoƙari suka kwantar da dukkan wani abu da zai iya zuwa na tarzoma ko na makamancin wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon aiki da ita, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Abu na biyu wanda yake yana da muhimmanci shine yan uwa, yanayin da yan uwan musulmi Suke ciki a garin Maiduguri. Kowa ya ji, kowa kuma ya gani. An yi ambaliyar ruwa, an yi asarar rayuka, an yi asarar dukiyoyi, an yi asarar abinci, an yi asarar dabbobi, an yi asarar kadarori. Wallahi baki bai zai iya bayanin iya adadin asarar da aka yi ba, baki bai zai iya yi ba. Waɗannan bayan Allah suna cikin wani yanayi marar daɗi. Abu na farko da za mu yi wa mutanen Maiduguri, mu yi musu addu'a, mu roƙa musu Allah duk abin da suka rasa Allah ya mayar musu. Kuma duk wani alheri da Allah ke bayarwa wa bayansa da suka yi asara, ya Ubangiji ka ba mutanen Borno. Wanda ya rasa gidansa, Allah ka ninka masa. Wanda ya rasa dabbobinsa, Allah ka maida masa. Wanda ya rasa rayuwar iyalinsa ko 'ya'yansa, Allah ka bashi haƙuri, ka sa su aljanna, sun yi shahada. Wannan ambaliya da ita da makamanciyarta, Allah ka taƙaita ta. Allah ka taƙaita, Allah ka taƙaita, Allah ka taƙaita, Allah ka kiyaye. Bayan wannan, bayan mun musu addu'a, to akwai buƙatar kuma mu a matsayinmu na musulmi, kuma 'yan uwanmu ne mutanen Borno, dukkan masallatanmu na Juma'a da ƙungiyoyinmu na addini da manya-manyan 'yan kasuwanmu da 'yan siyasarmu da dukkan masu hannu da shuninmu, don Allah mu tsaya mu yi wani tunani na musamman ya za mu kai waɗannan bayan Allah tallafi da agaji. Yau mutane sun wayi gari sai dai a ɗauki biredi ana wulla musu, a dafa abinci a ɗauka a basu. In an basu yau, gobe fa? Wani gidansa ya yi collapse gaba ɗaya, gidan ya zube, yana kwana a firamare. Wani sai da ya kwana 3 akan bishiya, wani ya kwana 2 akan rufin kwano, wani ya je ya riƙe falwaya ta wuta, in ya tsunduma ruwan ya tafi da shi. Haka ya riƙe, ka riƙe, ka tuna mutum ya kwana yana rungume da falwaya. Wasu sun hau jirgin ruwa kwale-kwale na itace sun kife. Magana abincin da za a ci babu, suna fuskantar barazana ta yunwa mutanen Maiduguri, wanda wannan masifa ta riska da su. Suna fuskantar barazana ta cututtuka saboda ruwan ya shiga ko'ina, sannan ya bi ta makabarta ya ɗebo gawawwaki, wasu sun rurruɓe, ruwan ya wanke su, ya taho da su, ya shiga gari. Ba irin cutar da ba za a iya samu ba a wannan yanayi. Yasa masana likitoci suka ce akwai barazanar kamuwa da cututtuka. To kaga suna buƙatar magunguna da ƙwararrun likitoci da za su je su yi ta sabisin mutane da taimaka musu. Yan uwantaka da tausayi shine rayuwar ɗan adam. Masallatanmu na Juma'a, ku yi tsari na musamman, kowane masallaci ya duba me zai iya ba da gudunmuwa a masallacinsa da zai tura wannan gari mai albarka, garin Maiduguri, cikin tsari. Abinci ne, kuɗaɗe ne, sutura ne, kayan sakawa, kayan yara, kayan abinci, duk abin da mutum ya san zai iya yi na taimako ya taimaka. Alhamdulillahi, mun fara jin wasu attajirai a wannan ƙasa mai albarka sun fara ba da gudunmawarsu ta kuɗaɗe. Allah musu albarka. Da wasu bayan Allah da manya-manyan 'yan mai, masu gidajen mai, suna da manya-manyan gidajen mai. Mun ga ana ta yawo da bana, suna kamfanin su na mai yana bi yana tallafa mutane da abinci. Allah ya musu albarka. Muna kira ga attajiranmu da masu halinmu da masu rufin asirinmu su yi ƙoƙari su bayar da dukkan gudunmuwa da dukkan tallafi da dukkan agaji, mu sauƙaƙa waɗannan mutane raɗaɗi da suke ciki. Federal government Muna fatan za ki ba da dukkan gudunmuwa kamar yadda mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya saka masa alkhairi, ya yi ƙoƙari ƙwarai. Mai girma Kashim Shettima ya je da ƙananan kaya ya yi ta shiga ruwan nan. Wannan shine shugabanci, kuma ya musu alƙawarin zai taimaka. Profesa Babagana Zulum, gwamnan jihar Borno, Allah ya masa albarka, shi ma ya ba da gudunmuwa, yana kan ba da gudunmuwa. Kullum magana yake yi ya zai taimaka. Da kansa yake fita yana raba mutane abinci da kansa da kafarsa, ba da shinkafa a ba da taliya. Wannan mutumi, wannan mutumi, Allah masa albarka. Muna fatan sauran gwamnoni su taimaka masa. Kaji yana ta faɗa cewa duk kuɗin da aka kawo mana da sunan taimako, ya ko mutanen Borno, ina gaya muku wallahi ko kobo ɗaya ba zai ciwon kai ba, za mu raba muku. Ya ce kuma da kanshi zai fita ya bi gida-gida ya yi list ɗin gidajen da duk suka rushe, wannan masifar ta same su, a rinka ba su taimakon su. Ya ce kuma baya so ya sa su a gudun hijira, kowa ya zai koma gidansa nan da sati 2. Allah ya taimake shi, Allah ya agaza masa. Da haka muna kira ga manya-manyan 'yan kasuwanmu, ba sai na kira suna ba, muna jiran jiragenku na tallafi, jiragenku na agaji, jiragenku na taimako don taimaka waɗannan mutane, mutanen Borno. Allah ya yi musu wannan masifa, Allah kuma ya yaye mana, Allah ya daidaita mana rayuwa mai inganci, ya sa aljanna ce makomar mu, ya kuma sa mu gama lafiya. Bai haƙuri saboda ƙurewar lokaci, tambayoyin sai wani sati insha Allah ta'ala. Amma dai akwai 'yan uwa da suka babbayar da sadaka a masallaci, to ba za mu tafi da kuɗin ba. Wani ya ba da 200, shi ma yana neman addu'a ne, ku yi masa addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Wani ya ba da 200, shi ma addu'a ne. Duk za mu sa ku gaba ɗaya, shinkafa da wake da ba duka za mu yi gaba ɗaya. Wani ya sake ba da naira 50, ga wani ya ba da naira 100 a asusun masallaci sadaka. Wani ya ba da naira 300, shi ma sadaka wa masallaci, Allah masa albarka. Wani ya ba da sabuwar 200, shi ma sadaka, yana buƙatar addu'a, Allah masa albarka. Wani ya kawo 500 da doguwar takarda, shi ma Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ba shi lada. Dukansu muna yi musu addu'a, duk wanda ya ba da kwabansa don raya wannan masallaci da ci gaban wannan masallaci, muna fatan Allah kai masa lada kabarin shi, kuma ya kyautata rayuwar mu gaba ɗaya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.